إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونسأل الله عز وجل القبول في القول والعمل. In uwa musulmi, kamar yadda muka sanar a wasu daga cikin kafafen sada zumunta, hudubar mu ta yau a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu da ke Dakwa a cikin birnin tarayya, yau Juma'a 26 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1445, wanda ya dace da 10 ga watan 11 shekara ta 2023, za ta yi magana ne game da suwa muke so kuma suwa muke kyama. A taƙaice, wannan huɗuba za ta yi magana ne dangane da wasu aƙidu guda biyu na musulunci wanda ake kira wala'a da bara'a, alwala'u wal bara. Da yawa mukan ji alwala'a wal bara daga bakin malamai, amma da yau mu kun ba san ma'anarta ba, ko kuma mu ji wala'a da bara'a daga masu zurfafawa cikin addini kamar 'yan Shi'a da Khawarij. Wasu musulmi ba su taɓa jin kalmar wala'a da bara'a ba sai daga bakin 'yan Shi'a. Wani kuma bai taɓa jin wala'a da bara'a ba sai ga 'yan Boko Haram. Saboda haka sai ya ɗauka aƙida ce ta 'yan zafin kai da ta da fitina, alhalin abin ba haka yake ba. Wala'a da bara'a aƙida ce ta musulunci wadda ta zo Alƙur'ani da hadisi, kuma da ita ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbansa har suka so junansu, suka tabbatar da gaskiya, suka ɗauki addini, suka ƙarfafa shi, suka ciri tutarsa har ya iso zuwa gare mu. Idan ka ji ɗan Shi'a ya ce wala'a da bara'a, yana nufin kai wala'a ga waɗanda ya yarda da su cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne mutum huɗu, ba su da na biyar: Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Amma matan manzon Allah kai bara'a daga gare su. Sauran 'ya'yan manzon Allah, Alƙasim da Abdullah da Ibrahim da Zainab da Ummu Kulthum da Ruqayya, duk kai bara'a gare su, ka baranta daga gare su. Haka ma ka baranta daga duk wanda bai bin tafarkin Shi'a. Wannan ita ce wala'a da bara'a wurin Shi'a. Su kuma Khawarij, bara'a su sun ɗauko ta ne daga zafin kansu wanda ya kama da na Khawarij, na kafirta musulmi da mai da al'umma duka 'yan jahiliya da kore mutane daga addinin musulunci. Saboda aƙidar su ta 'yan gwagwarmaya ce marasa ilimi waɗanda sun ɗosano ta ne daga tunanin Khawarij. Wala'a da bara'a wurin musulmi abu ne mai sauƙin ganewa. Ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so masoyan Allah, ka so masoyan manzon Allah. Ka ƙi kafirci, ka ƙi fajirci, ka kuma ƙi masu kafirci da masu fajirci. Kenan wala'a da bara'a na nufin son wanda Allah ke son a so, bara'a na nufin ƙin wanda Allah ke son a ƙi. Abin da aka sani ga mumini shine yana son Allah, kuma yana son masoyan Allah, yana ƙaunarsu, yana taimakon su. Haka kuma yana ƙin duk abin da Allah ke ƙi da waɗanda Allah ke ƙi da duk wata ɗabi'a ko aikin da Allah ke ƙi. Don haka ne Allah ya sifeta mumine da cewa wala ya khafuna fillahi laumata la'im, ba su gudun wani ya zarge su akan sha'anin Allah. Don haka duk mumini mai bin umarnin Allah, in Allah ya ce ayi yayi, mai kauce mahanin Allah, in Allah ya ce a bari ya bari, wannan mumini wajibi ne a so shi, wajibi ne a jibince shi, wajibi ne a taimake shi. Haka wanda ya saba ma a haka, wanda ba in Allah ya ce ayi baya yi, in Allah ya ce a bari baya bari, to wannan shi kuma wajibi ne a nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar ƙinsa da nisantarsa gwargwadon iko. Shine Allah ta'ala ke cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wannan aqida ta wala'a da bara'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta ƙololuwar addini da imani. Hadisin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo a Silsila Sahiha, mujalladi na 4, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: awsaqu al-iman al-muwalatu fillah wal mu'adatu fillah wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Mafi ƙarfin igon imani shine ka jibinci mutum don Allah, ka kuma ƙi shi don Allah, ka so mutum don Allah, ka kuma ƙi shi don Allah. Wani zai iya don me za mu ƙi kafirai, su ba mutane ba ne? Amsa ita ce, don su maƙiyan Allah ne, kuma mu ma maƙiyanmu ne. Wannan shine abin da Allah ta'ala faɗi a Suratul Mumtahina: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mahabba wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Ya ku wanda suka imani, kar ku riƙi maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya, alhalin sun kafirce ma abin da ya zo muku na gaskiya. Ya za gaskiya ta zo su kafirce mata, kuma ku ce kuna son su? Waɗanda Allah yake so mataki-mataki ne, haka ma waɗanda Allah yake ki. Kuma wajibi ne kowa ka aje shi a matakinsa. Annabawa da manzanni suna sama da sauran mummunai mutanen kirki. Su kuma mutanen kirki sun tsere ma masu fajirci ko da musulmi ne. Shi kuma fajirin musulmi, ko da yana fajirci, yana fasicci, shi ko ya tsere ma kafiri. Kaga shi mutane hawa hawa ne kenan. Allah ya kira kafirai najasa, innamal mushrikuna najas. Ya kira su azzalumai, wal kafiruna humuz zalimun. Ya kira su mayaudara wa'inda ba su cika alkawari, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Kuma a kullum Allah ya faɗi cewa cikin kashi dukiya suke don ga su ga sun gurgunta addinin Allah, sun ga bayansa. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira. Kafiri ƙoƙari yake yayi taimako a karya addinin Allah. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kullum muguwar fata suke yi su ga cewa mun kafirta. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kun ba za su taɓa son mu ba sai in hakan ta faru, wal iyazu billah. Me Allah ya ce? Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata. Ba su taɓa yadda da kai, ba su taɓa sakin jiki da kai, ba su taɓa karɓar ka sai fa yin addinin su zaka bi. Don haka ko da mun nuna muna ƙaunar su, Allah ya ce su ba su ƙaunar mu, sai dai su yi mana kissa. A cikin haka kuma suna ƙulle-ƙulle don ganin sun ruguza mu, sun ruguza al'amarin mu. Allah ce ha antum haula'i tuhibbuna wala yuhibbunakum. Kuna can kuna su ba su son ku. Mu yi tunanin abin da Allah ya faɗi game da Banu Isra'il, inda yake nuna cewa rashin imani ne yasa su baƙiyan Allah. Tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Sai Allah ya ce me? Zalika tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil adhabi hum khalidun ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. To don haka wala'a da bara'a mas'ala ce ta aƙida, mas'ala ce ta zuci, aikin zuciya ne, amma ana ganin sa ga harshe, daga maganarka ana ganewa, ana ganin sa ga aiki, daga actions ɗinka da inactions ana ganewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wanda ya samu wannan aƙida ta cika zuciyarsa to ya cika imani. Man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Hadisin da Abu Dawud ya ruwaito kuma ingantacce ne. Duk wanda ya so don Allah, ya ƙi don Allah, ya bayar don Allah, ya hana don Allah, manzo Allah ce wannan ai ya kammala imani. So wala'a da bara'a na cikin rukunan tauhidi waɗanda addini baya cika sai da su, kuma kafirai suna jin haushin wannan aƙida matuƙa. To mu kuma babu yadda za mu yi mu kauce ma abin da Allah ya faɗi a cikin littafinsa. Ya ku yan uwa musulmi, son musulunci kansa na sa ka so musulmi, haka ƙin kafirci kansa yana sa ka ƙi kafirai. Don Allah ta'ala ya ce Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda da kafirci ga bayinsa ba. To da yake bai yarda da kafircin ba, shi kuma sai ce wallahu la yuhibbul kafirin. Wannan karara yake. Ina jin ko baka jin larabci kana gane wallahu la yuhibbul kafirin. Ko akwai wanda bai gane wannan kalma, wallahu la yuhibbul kafirin, me ma'anarta? Fassara ma kanka. Wa anta, kai ko fa kana son su? Wannan soyayya da aka hana mu gare su soyayya ce ta addini da neman yarda Allah. Tana da bambanci da so irin na ɗabi'a. Bari in ba ku misali fitacce mai sauƙin ganewa. An yadda ka auri kafira, ba Yahudiya ko Kirista, haka ne ko ba haka ba? To me yasa ka aure ta? Don kana son ta, ko ba haka ba? Ashe wannan so ne jibiliyun khalqiyun, na halitta, cikin halittar ka yake. Don haka iyayenka ko kafirai ne kana son su a ɗabi'ance, amma in kafirai ne kana ƙin su a addinance. Haka abokanka, abokan kasuwanci, abokan hulɗa, dole ka so na ƙwarai masu kirki da halayen ƙwarai a cikinsu. Mun yi wani makauci a Sokoto a wata unguwa, mai yawa talakawa ne, ba su da mota, amma duk wanda zai kai matar shi asibiti shi ɗaya ake ƙwanƙwasa ma cikin unguwan nan. Kuma komin dare ya fito, kaga dole mutane su so shi, amma wannan so ne na mi? Na ɗabi'a, na halinsa, amma a addinance kuma ana ƙyamarsa. Kenan Mujaddadi Ɗan Fodio ya buga misali, wannan misali da muka bayar, kuma ya buga misali da magani ga marar lafiya. Kana ƙinsa don ba ya da daɗi, amma kana son sa don ka san amfaninsa. Na fatan fahimci wannan. Shekul Islam ya fayyace wannan magana a dunkule cikin sadara guda uku. Yake cewa idza ijtama'a fi ar-rajul al-wahidi khairun wa sharrun wa fujurun wa ta'atun wa ma'siyatun wa sunnatun wa bid'atun. Ta aka samu mutum guda, akwai alheri tare da shi, akwai sharri tare da shi, akwai fajirci tare da shi, akwai wata da'ar da yake, akwai wani sabon da yake, yana da wata sunna, yana wata bid'a. To ya za ka yi da wannan? Sai ce istahaqqa min almuwalati was-sawabi biqadri ma fihi min alkhair. Ya cancanci lada daidai alherinsa, ya cancanci soyayya mu daidai wannan alherin. Wastahaqqa min almu'adati wal iqabi bihasabi ma fihi min ash-shar. Ya cancanci zunubi daidai sharrinsa, ya cancanci ƙiyayen mu daidai girman wannan sharrin. Sai ce fa yajtami'u fi shakhs al-wahidi mujibatul ikrami wal ihana. Don haka mutum guda yana iya cancantar so da ƙi, mutum guda yana iya cancantar girmamawa da wulaƙantawa. Fa yajtami'u lahu min hadha wa hadha, yana da wannan da wannan. Sai ce kallissi alfaqir, kamar mu kama ɓarawo gashi talaka. Tuqta'u yaduhu li sariqati, za mu yanke hannunsa don ɓarawo ne. Wa yuta min baitil mali ma yakfihi li hajati, saboda talaucinsa kuma za a ɗebi dukiyar gwamnati a bashi ya jari. Kaga mun wulaƙanta shi kuma mun yi me? Mun karrama shi. Mun tozarta shi kuma mun taimake shi. Yace hadha huwa al-aslu alladhi ittafaqa alayhi Ahlus sunnati wal jama'a wa khalafahum al-khawarij wal mu'tazilah wa muwafaqahum. Wannan shine asalin da Ahlus sunna wal jama'a suka haɗu a kansa, cewa me? Mutum ana son sa ta wata fuska, a kishi ta wata fuska, a taimake shi ta wata fuska, a kama shi da laifi ta wata fuska. Yace amma khawarij ba su yarda da wannan ba, su a gurin su da kayi zunubi ka zama kafiri. Mu'tazila sun sa shi manzila bainal manzilatain, su kuma yan Shi'a da ba su da cikin masu kafirta mutane. Ya ku yan uwa musulmi, akwai ayoyi da dama da na so in jawo mana don tabbatar da wannan, amma na ga lokacin ba zai ba da dama ba. Amma yana da kyau mu san cewa wannan aƙida ta wala'a da bara'a da ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya jayyashe rundunarsa. Recruitment na rundunonin sahabbai da wannan aƙida aka yi shi. Wannan yasa zaka ga sun tarbiyyantu akan waɗannan aƙidun da waɗannan ayoyi da muka karanta, ya sa rayuwarsu ta zama tsantsa saboda Allah. Duk wanda ke ƙin addinin Allah, to su kuma sun kama gaba da shi kenan ila yawmil qiyamati. Tarihi ya tabbatar da wannan. A ranar Badar misali, sai da Abubakar Siddiq Ana mubaraza, ya kira ɗansa na cikinsa, ya ce, "Ka zo maƙin Allah mai mubaraza da kai, ko ka kashe ni ko in kashe ka." Me ya ja wannan? Ɗansa ne na cikinsa. Saboda me? Saboda baya son maƙiyin Allah. Amr ibn al-As ya kashe ɗan uwan babansa Asi ibn Hisham. Da wannan da ya kashe da babansa uwa ɗaya uba ɗaya, don yana ƙin sai kashe shi? A don yana ƙin addinin da yake akai, kuma yana ƙinsa don wannan, amma ba don ƙiyayya ta cikin gida ba. Ali da Hamza sun kashe danginsu, Utbatu da Shaiba, babanni ne a gurinsu. A ranar Uhud, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, mahaifinsa na kansa na cikinsa ya kashe, wanda ya haife shi. Mus'ab ibn Umair an ce shi ya kashe kaninsa Ubaid. A lokacin da Abdullahi dan Ubayyu ya taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙyar ya sha daga hannun ɗansa na cikinsa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay, ya tashi kashe shi ba don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi ba. To kaga duk wannan me yake nuna maka? Cewa su kamar da Allah ta'ala ya ce ne, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Masu imani ba ka ganin suna son wanda ke kin Allah da manzo, wanda ya kafa gaba da Allah da manzo, ba su son shi. Allah ce law kanu aba'ahum, ko da abanninsu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, ko dangin su ne. Kai kowane ne yake Allah zaka ki shi. Mujaddidi Usman Dan Fodiyo ya bayyana muhimmanci wani aqida, ya mata littafi sukutum, Kitabul Amri bi Muwalatil Mu'minin wan Nahyi an Muwalatil Kafirin. Duk ayoyin da kuka ji mun kawo, Usman Dan Fodiyo rahimahullah ya kafa hujja da su, babu sassabci ko kaɗan a cikin wannan lamari. Kuma shi ma da haka ne ya kafa al'ummar da ta tsaida daular musulunci a wannan ƙasa ta Najeriya. Ya ku wa musulmi, akwai alamomin da ke nuna idan baka barranta da kafirai ba. Gabaki kana ya faɗin cewa ba ka son su, amma a haƙiƙani a tarar da akwai wala'a tattare da kai game da su. Misali, sha'awa da burgewa. In ya zanto kai komai na kafirai ke baka sha'awa, ƙoƙarin kake kwaikwaye su, sigar suturarsu, irin kalaminsu, gyaran gashinsu, karya hularsu, maganarsu, tafiyarsu, tashoshinsu, ya zan kai komi naka ƙasashensu, babu inda kake son zuwa yawon shaƙatawa sai wurinsu. Alama ce ta a zuciyarka akwai ƙaunarsu wadda Allah ba yadda da ita ba. Ko kuma ya zama su ka fi zaɓa su zama kusanta gare ka. Misali, kana da ofis, ofis ɗin kana buƙatar ma'aikata makusanta da za su yi maka hidima, ya zan kai ka fi buƙatar waɗanda ba masu aljihun gaba ba, ka fi buƙatar wanda ba su mai da gaba gaba su yi sallah. Kai duk mai Allahumma rabbana wa lakal hamdu bai baka shawa. Kaga baka zuwa ka ce mana kana da aqida wala'a da bara'a. Ko kuma kana sha'awar kwaikwayonsu ga ɗabi'u da al'adunsu da bukukuwansu. Duk wannan abubuwa ne masu nuna akwai wala'a tattare da su. Ko kuma ya zamanto rayuwarka gaba ɗaya irin tasu ce. Akwai mutane da muke ce ai wani bature ne ko? To iya zan bature ga ɗabi'a ƙwarai, misali tsare lokaci, tsafta, bin ƙa'ida da doka, wannan ba laifi ba ne. Amma wanda duk rayuwarsa irin ta turawa ce, ta yadda al'adun musulunci ba su ba shi shawa, to kaga wannan bai da wala'a ga musulmi, wala'arsa tana gawa, tana kafirai. Amma yana da kyau mu lura cewa babu laifi mu yi hulɗa da su, kamar da Allah ta'ala ce, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم كاجا من باس ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Kenan Allah ya yadda mu hulɗa, ya yadda mu kasuwanci da su, Ya yadda mu yi mu'amala da su, ya yadda mu kyautata masu, kuma ya yadda mu ba su kyauta, ya yadda mu karɓi kyautarsu, ya yadda mu taimake su, ya yadda mu karɓi taimakonsu. Kai har sadaka, har zakka akwai inda ake ba kafiri idan ana sa ran ta zama mai amfani, ta zama alheri ga musulunci. Abinda ma yake gaba da wannan shi na yadda ka auri mace a cikinsu. Ka ko dole akwai mu'amala, akwai hulɗa, akwai zamantakewa, akwai soyayya, akwai jin daɗi, akwai amfanin juna, amma tare da kana kyamarta ta fuskar kafircinta. Daga cikin manyan dalilan da suka sa addinin musulunci ba dama auri mace kafira shine saboda mace na da sauƙin jawuwa ga al'ada. Saɓanin a ce mace musulma ta je ta auri kafiri, kaga akwai wahala ta mai da shi musulmi, amma shi abu ne mai sauƙi. Mace na iya mai da kafiri musulmi, amma lokacin da yake ƙaunarta kafin ya aure ta, amma yana mijinta yana da wahala. An yadda in ba su da lafiya mu ziyarce su. Akwai da yawa daga misalai daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sabbai akan wannan, amma za mu takaita akan haka. Ya ku wa musulmi, wala'ar ga musulmi tana nufin so, kyautatawa, jibinta, taimako, kasancewa tare. To wannan kuma da duk musulmin duniya ne, ba musulmin Dakwa kawai ba, ba musulmin Abuja kaɗai ba, ba ma na Najeriya kaɗai ba, ba 'yan ƙabilar ku ba, duk inda ake ce ashhadu an la ilaha illallah, to 'yan uwanka ne musulmi. Bisa ga wannan muke cewa ya wajaba musulmi a yau su sanya ƙadiyyar Falasɗin, mas'alar Falasɗin a cikin zukatanmu. Da yawa wasu mu ƙila ba sani ba, Falasɗin ita ce asalin tarihin ɗan adam, domin birni na farko da aka sani a duniya, wanda 'yan adam suka sani a duniya, wannan birnin to a cikin Falasɗin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ko in ce Allah ta'ala ya aiko Jibril ya raka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wurin ganawa da Allah, amma sai da aka biya ta Falasɗin, aka je masallacin Baitul Maqdis, wanda wuri ne na annabawa, wuri ne da kusan ka iya cewa ilahirin annabawan Allah nan suka rayu. Nan ne yadda kwatar mulkin Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, nan ne Annabi Zakariya ya rayu da Annabi Yahya, nan ne Allah ta'ala ya sa Annabi Ibrahim ya yi hijira daga Iraki ya zo nan Falasɗin. A nan ya haifi Annabi Ismail, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗauke shi kai shi Makka. A nan ya haifi Annabi Ishaq, a nan Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub, a nan Annabi Yaqub ya haifi ‘ya'yansa 12, wanda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana cikinsu, kafin dalili ya sa su koma Misra bayan ɗan uwansu ya zama ministan tattalin arziki. So a taƙaice ƙasa ce ta annabawa mai cikakken tarihi, ana zaune lamun lafiya. Ingila ta zo ta mulke ta 1917, sai ta riƙa gayyato Yahuda daga ko'ina a duniya. Bayan Allah ya wulaƙanta su, ya warwatse su, sai ta tattaro su ta dawo da su Falasɗin. A hankali tun suna kama haya, a kama hayar gidanka, sai a ce an ɗauki ƙasa kai ka koma sama. Daga baya sai a ce ana son a saya, a ruɗe ka da manyan kuɗi. Bayan ka sayar shekara guda, sai a ce shi renovation yake so, haka yana so ya rusa ginin gidansa ya sabo. To ya zai da ka kai da asama? Sai a je kotu ta ce lalle sai dai a yi kuɗin na saman ma ya biya ka, ka fita. Tun ana haka har aka zo aka fara a zo ga unguwa gaba ɗaya a ruguje ta, a kashe mutanen cikinta, a gina wani wato estate wanda an Yahudawa. A haka a haka sai da aka samar da kashi 52 cikin 100 na Yahud. Sannan sai aka ba su yanci, aka ba su ƙasa. Kashi 48 ya zama na Falasɗin, kashi 52 ya zama na Isra'il. Aka ba su inda ya fi kyau, ya fi daɗin zama, ya fi yanayi mai daɗi mai kyau. Sannan aka zo aka miƙa mulkin wannan 48% a gare su, suka dawo suke ikon Falasɗin. Wuta na hannunsu, ruwa na hannunsu, abinci na hannunsu, iskan gas yana hannunsu, transport, komai.
Don haka tsaro ma, saboda haka a kowane lokaci 'yan sanda na iya biyo ka har gidanka su shiga ciki su yi ta'addanci. Haka soja. Babu rana ta Allah da ke fitowa ta faɗi sai an kashe ɗan Falasɗin tun daga 1948, shekara 75 zuwa yau. Babu rana guda da ba a yi kisan gila ba. To wannan abin da yake faruwa a kwanan nan lamari ne da ya zo daga Allah, saboda ba su da mataimaki su ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, sai a taru a sha shayi a ce Allah ani Isra'ila an taka, ana so a taka mata birki, amma ba a iyawa. Duk wata doka da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi, Isra'ila sai ta keta ta, Amerika ta hau haƙƙin veto ta hana a yi mata komai. Don haka a la'ance su ma, a tsawace su ma ya gagara, bare a yaƙe su. To ana haka wannan watan da ya gabata, yau wata guda kenan da kwana 4, kwatsam sai aka ga su kuma 'yan Falasɗin sun fara harba rokoki, sun fara amfani da manya-manyan makamai wanda ke iya wargaza gidaje. Abu ne na ban mamaki, daga ina suka same su? Allah shi ne mafi sani. Amma dai wannan karon sun shiga halin da ƙila a tarihi su ba su taɓa shigarsa ba. Yanzu mafi yawan target ɗin asibitoci ne, saboda nan ne mutum ke ganin kamar akwai aminci. Marasa lafiya na kwance, akwai ɗakin gawawwaki, akwai masu jinya, amma kuma akwai masu zuwa su laɓa, kamar yadda lokacin rikici za a ga mutane zuwa police station. To saboda haka yanzu asibitocin ake wargazawa. Ba a maganar makarantu da jami'o'i da masallatai da wuraren cin abinci, uwa uba gidajen jama'a. Da haka a wannan kwana 34 da 5 da suka gabata, akwai ɓuraɓuzai waɗanda ke danne da gawawakin musulmi. Allah kaɗai ne sai ya kasu a Falasɗin. Kuna ganin yadda ake zaro yaro jinjiri, dattijo ya zaro yaronsa ya mutu, ya ɗaga shi ya ce, "Ya Ubangiji, ka yarda. Ubangiji, in ka karɓa, na gode." Ya yi sujuda ya ce, "Allah, na gode ma da ka zaɓe ni kai mani wannan jarabawa." Suna cikin musiba da tashin hankali. An katse ruwa, an katse wuta. Jiya nake ganin wata fira da wani yana cewa sun fito cikin dare, kishi ya dame su, ba inda za su samu ruwa, kuma suna laɓe-laɓe don kada a jefa masu bam. Ana haka kuma gidan da suke raɓa da shi ana ya jefa bam kansa ya faɗa kansu. Wani matsayi ya kamata mu ɗauka dangane da wannan lamari? Abu na farko, ka ji abin da ɗan uwanka yake ciki. Ka ji a zuciyarka cewa kana da ɗan uwan da cikin wahala, sannan kana buƙatar ka ga ka taimake shi. Ta yaya za ka taimake shi? To babban makami dai shine addu'a. Lalle mu dage ga roƙon Allah game da waɗannan 'yan uwan namu. Kar da mu haɗu da su ranar alƙiyama su ce, "Kai, ko addu'a ka ba mu taɓa ji ba, baka taɓa roƙon Allah ma ya kawo mana sauƙi ba." To mu yi musu addu'a, mu kashe darare mu yi addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ƙasƙanta maƙiyansu. Abu na biyu shine mu ba su gudunmuwa in muna iyawa. Ana fara wannan rikicin, Dr. Ahmad Abubakar Gumi a Kaduna da cibiyar Sheikh Abubakar Gumi suka fito da accounts cewa jama'a musulmi na Najeriya ba da gudunmuwa. Don haka mun yi kuwa kuma duk mun sa. Watan Oktoba da ya gabata na sadaukar da rabin albashi na, na sa ga wannan account. Kuma na yi kira ga duk wanda an ma'aikaci ya ba da koda 1% na albashinsa. Ɗan kasuwa ya diba cikin jarinsa me yake iya bayarwa. Manomi, kowane mutum ya ware wani abu mu bayar. Idan aka tattara, ya za a yi da su? Sheikh Abubakar Gumi Center ta gayyaci ambasadan Falasɗin, ya je sun tattauna da shi. Ni ma shekaran jiya mun je mun zauna da shi. Isar da gudunmawa can ɗima wata sabon fitina ce, domin duk inda wani abu ke shigowa sun yi blocking. Amma tare da haka akwai hanyoyin da aka bi dai ana kai taimako. Ambasadan Filistin abin da ya ba mu shawara ya ce mu in mun tara abinmu na Najeriya, in mun tara abin da muke iyawa, to babban abin da suke buƙata abu biyu ne: motocin ambulance Da abinci. Ya ce to ko da ba mu iya sayan abinci, mu haɗa kai da shi a tura kuɗi Egypt, a je a sai motocin ambulance, sai a yadda za a yi a shigar da su ta Rafa, a tabbata sun kai birnin Gaza. Ya ce ba taimakon da za ku yi musu yanzu kamar wannan. To Allah, ka duba mutumin da yanzu babban taimakonsa shine ka bashi motar ɗaukar gawa ko ɗaukar marasa lafiya, saboda ga sunan ba a san yadda za a yi da su ba ma, ba a san kuma inda za a kai su ba, asibitocin ma an ruguza. To in ya zama duk da haka mu musulmi miliyan 100 da ƙari a Najeriya ba mu iya sayan ko da mota ambulance 10, don Allah mu yi wa 'yan uwanmu adalci. Ina wala'a a nan? Ina so da ƙauna? To abu na uku wanda ina ganin shi ma muhimmi ne, shine mu rage ƙarfin da muke ba maƙiyanmu suna kashe mu. Akwai sana'o'i da yawa waɗanda an san Yahuda sun yi fice da su. Mun yi magana wasu kamfuna suka ce ai duk kamfanin da ka gani yanzu sai dai hannun jari, ba za ka ce tsantsa na Isra'ila ba ne. Amma ni nawa bincike ya tabbatar min cewa duk inda ka ga karin sigari duniya akwai hannun Bayahudi a cikin shi. Ko da ko a Mombasa aka noma ta ta ƙasar Kenya, ko da a Azare aka noma ta ta Najeriya, ko da a Injamena aka noma ta ta Chadi, ko Gyala ta ƙasar Sudan, duk inda ka noma taba Bayahudi yana da hannu gare ta. Saboda haka ni babban kiran da nake ga musulmi, a ƙaurace ma sigari aƙalla. Idan muna da musulmi miliyan 1, cikin mutum 100 ana samun shan sigari guda, ko haka ne ko ba haka ba? In muna da musulmi miliyan 1 wanda kowanensu daga Nuwamba ɗin nan zuwa Disamba zai sha ta naira 2,000, to ina tabbata maka muna da 2,000 sau miliyan 1, ma'ana muna da naira miliyan 2,000, 2 biliyon naira da muka hana su kai ga Yahudawa. So wannan ita ma hanya ce. Sannan duk wani abin da ka san cewa lalle kana da yaƙinin nasu ne, ka kauce masa. Ya ku uwa musulmi, wajibi ne mu koma ga Allah, mu yi tuba ga zunubanmu da yawan musibbin da suke faɗowa kanmu. Jarabawa ce daga Allah ko kuma sakamako ne ga wani laifin da muke yi. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba. Ya Allah, ka shirya zukatanmu, ka mai da mu zuwa gare ka maidawa mai kyawu. Ya Allah, ka saukar da rahama da aminci gare mu musulmi a Najeriya, ka saukar da aminci ga musulmi na ko'ina. Allah, ka zaunar da wannan ƙasa cikin aminci da lafiya. Ya Allah, yadda ka ɗauke mana fitinan jifa bama-bamai da tashin bama-bamai, Allah ka ɗauke mana fitinan bandits, ka ɗauke mana fitinan kidnappers, ka kawo mana da aminci da zaman lafiya. Allah, ka sanya albarka ga rayuwarmu da rayuwar iyalanmu, ka taimaki malamanmu da shugabanninmu, yan uwanmu musulmi duk inda suke cikin wahala, Allah ka fitar da su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.